To sai labarin duniya da ɗumi su.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Ƙungiyoyi masu gwagwarmaya a sansanin 'yan gudun hijira na Jenin sun sha alwashin ɗaukar fansa kan Yahudawan Sahiyoniya. A Iran kuma, dakarun IRGC za su girka makamai masu linzami samfurin hypersonic kan jirgin ruwan yaƙin Damavand. Sai kuma ƙasar Senegal, inda za ku ji cewa Sonko ya buƙaci a gudanar da zanga-zanga kafin jawabin shugaba Sall nan gaba. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyoyin Falasɗinawa masu gwagwarmaya da haramtaccen ƙasar Isra'ila a sansanin 'yan gudun hijira na Jenin da ke yankin yamma da kogin Jordan a ƙasar Falasɗinu da aka mamaye sun sha alwashin ɗaukar fansa kan haramtaccen ƙasar Isra'ila dangane da kisan Falasɗinawa da ta yi a sansanin a safiyar yau Litinin. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto majiyar Falasɗinawa a sansanin na cewa bayan ta'asan da sojojin Yahudawan Sahiyoniya suka yi a hare-haren sama da ƙasa da suka kai wa Falasɗinawa a sansanin, ƙungiyoyin sun gudanar da taron haɗin gwiwa inda suka yi kira ga dukkanin Falasɗinawa su shiga cikin yaƙi da gwamnatin wariya ta hamshi ƙasar Isra'ila ko ta ina, su kuma yi aiki tare don ɗaukar fansan shaidansu wanda suka ba da rayukansu don samar da 'yanci ga Falasɗinawa. Kafin haka, a safiyar yau Litinin kaɗai, sojojin Yahudawan sun kashe Falasɗinawa akalla tara a sansanin 'yan gudun hijira na Jenin, sannan wasu da dama sun ji rauni. A farmaki na safiyar yau Litinin da sojojin Yahudawan sun yi amfani da jiragen saman yaƙi da sojojin ƙasa wajen ƙoƙarin murƙushe boren mutanen Jenin, sun kuma jefa makamai masu linzami, bama-bamai da sauransu a kan sansanin, wanda ya kai ga mutuwar Falasɗinawa da dama. Kwamandan sojojin ruwa na Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya ba da sanarwar cewa rundunarsa za ta girka makamai masu linzami samfurin hypersonic kan jirgin ruwan yaƙin Damavand na biyu don ƙarfafa sojojin ruwa na ƙasar. Kamfanin dillacin labaran IP na ƙasar Iran ya nakalto Rear Admiral Shahram Irani yana cewa girka sabbin makamai masu linzami da kayakin aiki na zamani a kan Damavand na biyu ya mai da jiragen ruwan yaƙi na ƙasar Iran cikin sojojin ruwa masu ƙarfi a yankin da kuma duniya. Irani ya kammala da cewa wa'annan sabbin na'urori da kuma kayakin yaƙi za su ƙara ƙarfin bincike da gano makiya, kare kai da kuma kai farmaki na wa'annan jiragen ruwa. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran, Nasir Kan'ani, ya ja kunnen gwamnatin ƙasar Faransa kan abin da zai biyo bayan taronta da 'ya'yan ƙungiyar 'yan ta'adda ta MKO, makiya Jamhuriyar Musulunci ta Iran, na baya-bayan nan. Kamfanin dilancin labaran IP na ƙasar Iran ya nakalto Kan'ani yana faɗar haka a yau Litinin, ya kuma ƙara da cewa maimakon gwamnatin ƙasar Faransa ta mai da hankali wajen biyan bukatun mutanen ƙasar ta na yin adalci a tsakaninsu, ta koma kan taro da tattaunawa da ƙungiyar 'yan ta'adda wacce ba za ta sami wani alkhairi daga wajenta ba. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ya ce duniya na ganin yadda 'yan ta'adda na MKO suka wulaƙanta a ƙasar Albania a cikin 'yan kwanakin da suka gabata, amma abin mamaki fadar Elysee ba ta ɗauki darasi daga mummunan halayen 'yan ƙungiyar a ƙasar Albania ba, sai tana ƙoƙarin jawo su a jika. Duk da haka, shawararmu ga ƙasar Faransa ita ce ta nisanci wa'annan 'yan ta'adda makasan mutane kafin su cutar da ita, in ji Kan'ani. Daga ƙarshe, kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Iran ya ce gwamnatin ƙasar Iran ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an hukunta 'ya'yan wannan ƙungiyar kan kashe-kashen da suka yi a ƙasar Iran a baya. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Ƙungiyar masu sai da man fetur IPMAN da kuma ta wa'anda suke rarraba shi, wato ADITOP, a tarayyar Najeriya sun bayyana cewa babu wani shiri na ƙara farashin tataccen man fetur a ƙasar daga yadda yake a yanzu zuwa naira 700 kan kowane lita. Kamfanin dillacin labaran Najeriya Nan News.
Ya nakalto shugabannin ƙungiyoyin biyu suna faɗar haka a jiya Asabar a hirar da ta haɗa su da kamfanin. Sun kuma ƙara da cewa wa'anda suka yi hasashen farashin man zai kai 700 nan gaba sun gina hasashensu ne kan yadda farashin man zai kasance idan 'yan kasuwa suka fara shigo da shi daga ƙasashen waje a cikin watan nan da muke ciki, sannan da yadda darajar naira take faɗuwa idan a kwatanta da dala Amurka a cikin 'yan kwanakin nan. Labarin ya kara da cewa kafin babbar sallah ana sai da dala Amurka guda kan naira 763, amma a yanzu ta kai 769.25 a wasu wurare. Amma ba shirin wannan kungiyoyi ne ba na ƙara farashin man fetur a ƙasar a raɗin kansu. Kamfanin NNPC dai yana sai da man kan naira 540 da kuma 542 a tashoshin sai da mansa a duk faɗin ƙasar. Madugun 'yan adawa a ƙasar Senegal Usman Sonko ya ba da sanarwa daga inda yake tsare a gidan yari ga magoya bayansa da su gudanar da zanga-zanga ta ƙin tazarce ga shugaba Macky Sall kafin jawabin da zai gabatar ga mutanen ƙasar dangane da matsayinsa a zaɓen shekara ta 2024 mai zuwa nan gaba. Shafin yanar gizo na labarai Africa News ya ce Sonko ya bayyana haka ne a shafinsa na yanar gizo, ya kuma ƙara da cewa bai kamata mutane su bar shugaba Macky Sall ya zaɓi wa'anda za su fito takarar shugaban ƙasa ko kuma dai yadda za a gudanar da zaɓe na shekara mai zuwa. An zaɓi shugaba Sall a shekara ta 2012 da 2019, sannan ya sabunta kundin tsarin mulkin ƙasar kan cewa baya halatta shugaba ya yi fiye da zango biyu a matsayin shugaban ƙasa, amma kuma a halin yanzu magoya bayan shugaban ƙasan suna gabatar da shi a matsayin ɗan takararsu na shugaban ƙasa a zagaye na farko na sabon kundin tsarin mulkin ƙasar, sannan ya yi na biyu ya sauka, inda babu lissafin zango na farko da na biyu da ya yi kafin a sauya kundin tsarin mulkin ƙasar. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.